Kusan mutane miliyan 1 ke shan ice cream a kowace rana a Jamus. Ni ma ina cikinsu. To amma me yasa?
I like ice cream because of the different
Ina son ice cream saboda ɗanɗano daban-daban da yake da shi. Ina son mai ɗanɗanon kayan marmari da madara a ice cream.
In ice cream.
Ba dai daɗi ba. A Jamus, sana'ar ice cream na samar da kuɗin shiga kusan euro biliyan 3 a duk shekara a cewar Statista.com, wani shafin samar da bayanai. Yayin da masana'antu ke yunkurin farfadowa tun bayan corona, da alama sana'ar ice cream na fuskantar tsadar kayan haɗi saboda matsalolin da manyan ƙasashen da ke samar da kayan kamar New Zealand, Amurka da Turai ke fuskanta.
Sag mal, unsere Eis machen wir mal natürlich selber. Also
A baya ana samun rangwame kan wasu kayayyakin haɗa ice cream saboda mu muke yi da kanmu a kamfaninmu. Shi yasa ake samun sauƙin farashi. Amma yanzu komai ya sauya saboda muna sayan madara da sukari da sauran abubuwa, ga hauhawar farashi da haraji. Sannan kusan kullum muna fuskantar matsaloli, musamman ma dai na isowar kayayyaki.
Unheimlich teuer.
Bincike ya nuna kowane mutum yana shan kilo 6 zuwa 8 na ice cream a kowace shekara a Jamus. To amma farashin madara ya karu da santi 50 a baya-bayan nan tun ma kafin yaƙin Ukraine. Ko yaya wannan tashin farashin ya shafi masu shan ice cream?
A yanzu bana iya shan ice cream da yawa, saboda a ƙarshen mako ne nake iya zuwa nan yanzu. Amma duka wannan saboda tsada ne. A baya nakan zo nan a kusan kullum daga wurin aiki, amma yanzu ba zai yiwu ba saboda ice cream ya yi tsada.
A baya muna sayan ludayin ice cream santi 70 zuwa 80, amma yanzu ya ƙara tsada zuwa euro 1 ko 2 idan wanda zaka tafi da shi ne.
Ni ba masoyin ice cream ba ne, amma idan farashin shi ya tashi sosai, zan koma sai wani abu na daban.
Fiye da mutane miliyan 31 ba su da ra'ayin shan ice cream a Jamus. Amma ƙasar ta samu kusan euro miliyan 600 na riba a kuɗin fitar da ice cream zuwa ƙasashen waje a shekarar 2020, wanda ya sa ta zama ƙasa ta farko mafi girma a fitar da ice cream a duniya.